Wannan zai sa ka tashi tsaye ka gano cewa baka yi komai ko kai abin ƙwarai. Allah ya sa mu gani. Allah ce wala takunu kallazina nasullaha, kada ku kasance kamar irin waɗannan da suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, da suka mance da Allah sai Allah ya mantar da su kawunansu. Sun mance da Allah ko to sai kansu ma Allah ya sa suka manta da kansu kuma. Dan duk mutum bai ma Allah da'a ba, bai ma Allah biyayya ba, bai ma manzon Allah biyayya ba, to ya manta da kanshi. Dan ka ne yamma man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Ulaika humul fasiqun. Allah ya ce waɗannan da suka manta da Allah, suka manta da manzon Allah, Allah ya mantar da su kawunan su, sune afasikai. Sai Allah ya ci gaba da bayani cewa la yastawi ashabun nar wa ashabul janna. Yan wuta da yan aljanna ba su zama daidai. Wani ji Allah ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Afa naj'alul mujrimina, afa naj'alul muslimina kal mujrimin, am naj'alul ladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard, am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ba zama ɗaya. Ce yana yiwa musanya wanda ya imani da Allah ya aiki na ƙwarai ya zama daidai da wanda yake mai ɓanna ne a bayan ƙasa. Yana yiwa mu haɗa wanda yake mai tsoron Allah ne da fajiri. Allah ce mai imani yana ɗaya da fasiki ba su taɓa zama daidai. To shi ne ma'anar wannan aya. Da 'yan wuta da 'yan aljanna ba su zama ɗaya. Sai Allah ba da ansa ce ashabul janna humul faizun. 'Yan aljanna su ne masu babban rabo, su sun ka ci riba. Wanda zai fada cikin aljanna ya isko abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya bai taba ɗarsa shi ba, idanu bai taba gani ba. Yana ɗaya da wanda zai wuta za ta maraba da shi. Kayan ma ya kai cikin wuta ta yi zallo ta tasgai ta kaɗa ciki. Yana zama ɗaya, ba su taɓa zama ɗaya. Ya Allah ka samu aljanna. Sai Allah ce law anzalna hadha alquran, wannan alqur'ani da muke karantawa da an saukar da shi ne ala jabalin, akan dutse, dutse mai ma'ana sunan dutse kamar irin dutsen kwatarkwashi. La ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a, da kaga dutsen nan yana mai cike da tsoron Allah, yana mai tattardewa, yana tsatsagewa saboda tashi hankali da tsoron Allah. Wa tilkal amthal, Allah ce wa'ancan misalai nadribuha linnas, muna buga su ne ga mutane la'allahum yatafakkarun, dan su yi tunani. Shi yasa Allah ya ce wato zukata na ɗan adam fahiya kal hijara, kamar dutse suke, aw ashaddu qaswa, ka zuciyar ɗan adam ma ta fi dutse kasawa. Wannan zuciyar da ya dunkulalla ko to bala'inta ba ƙarami ba ne, ta fi dutse kasawa. Don Allah ce me yasa ya ce ta fi dutse kasawa? Ya ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Su duwatsu za ga akwai dutsen da za ga ya tsage, ƙoramuna gudana ƙarƙashinsa, ƙoramuna ruwa na zubowa masu daɗi daga ciki nai. Kun ga akwai inda ke da laushi kenan. Wa inna min lama yashaqqaqu, a cikin duwatsu akwai masu tattarɗewa su tsage, fa yakhruju minhu al-ma, kaga cewa ruwa na fitowa cikin tsaguwan nan. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah, akwai dutsen da ka rugujewa ma saboda tsoron Allah. Annabi Musa alaihi salam ya ce ma Allah arini anzur ilaik, ya Allah ka bani dama in gane ka nan gidan duniya. Qala lan tarani, Allah ce ya kai Musa ai ba ka gani na dan nan gidan duniya ba a gani na. Yace lan tarani, ba a gani na a nan gidan duniya ba za a gani ba. Yace amma abin da za sa ka gane ba a gani na, bari zan bayyana akan wannan dutse.
Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Zan bayyana akan wannan dutse, in dutsen nan ya tsaya a wurinsa bai ce ko ina wato za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da Ubangiji ya bayyana ga wannan dutsen, ja'alahu dakkan, ai sai dutse ya darka ke koma ƙasa. Wa kharra Musa sa'iqa, sai Annabi Musa ya faɗi yana somamme. To na wanda ya ce shehi ne ya ga Allah, annabin Allah ne cikin ulul azmi minar rusuli, amma sai ka zo ka kera wasu waƙoƙi ka ce ai kai shehun ka ya ga Allah, sai yi magana da Allah ya ga ne wato iyanan ya qazatan la manaman, ya ga gashi ga Allah sai magana, yanzu ya ma wuce manzon Allah shi shehin nashi. Kaga wannan ya ƙarya annan, in kana neman ƙarya ta gaske to ita ce wannan. Ga dai Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce ba ha gani na. To wannan ya nuna mana duwatsu sun fi wato duk tsaurin nasu to ƙara su da zuciyar ɗan adam. Dan ga dutse Ubangiji ya bayyana gari ya narki, amma ga zuciyar ɗan ana zuwa wata ayoyin Allah, siffa ce da siffofin Allah, amma tana kaucewa. A ce Allah ya ce ka ina la ni dai ba na iya yi, ko sai na yi shawara. Alhaji wane zakakkawa yanzu ta kai biliyan kaza ce, ta kai biliyan kaza ce, ko kuma Allah ya ce ka baya, sai to a bari sai na shawara. Ba su da iyaka. Waɗanda adda dukiyat sun ma da a zo a lissafa, masu ɗan murmushin imani ke da sun yadda a lissafa, masu ɗan tuna da zakat ya da yanzu a zo a yi lissafi, ana lissafawa sai da ya ga kai wallahi bai ibada ɗan kuɗin. Kuma ga Allah ce wa atuhum min malillahi allazi ata, ba duke ka bace, ta Allah ce. Da abin da zai nuna ma ba taka bace baka tahiya da ita. Abin da zai nuna ma ba taka bace ana iya wayo gari ma baka da ita. Ci kun gane can ai ya more can da kaza duke kaza gare, amma zan ko 100 bai da Allah an sha bitai dan na taka ce ba ta ansuwa. Amma da zan ba taka bace Allah ce iya ga dama ya busutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir, yana wato yalwata arziki ga wanda ya so, kuma yana kokantawa ga wanda ya so. To kun ga wannan duk ya nuna mana cewa dan adam Allah ɗaya ka magani ne. Wanda ya ga an ce Allah ya ce annabi ya ce ya karɓa, to wallahi ya ta godiya ga Allah. Allah ya masa babban rabo, Allah ya masa tawfiqi, Allah ya zaɓe sa cikin bayansa. Kaga an ce Allah ya ce annabi ya ce, kaje kana ka yadda ka karɓa kuma za ka zartar, to wallahi gode ma Allah. Dan wani in sauke Qur'ani za ana karantawa wallahi bai ji, bai ji. Wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ayoyi da gargaɗi ba su da wani amfani ga mutanen da ba su da imani. Wani sallah ɗaya ka amma imanin da saura, ya yadda da wani abu bai yadda da wani ba. To kaga wannan imani ne ba za a kira sa imani ba. Allah ya sa mu dace. Mana ya ce mana ya amuru ta'ala ibadahu almu'minina bima yujibu al-iman. Allah yana umurtar bayansa mu'minai da abin da imani ke wajabtawa, wa yaqtadihi kuma yake hukuntawa, min luzumi taqwa, na lazimta tsoron Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sirran wa alaniya, tsoron Allah da ake buƙata gare ka ɓoye da bayyane. Kada ka zama mai tsoron Allah ga zahiri, amma da ka kauce sai aka yi taɓa da ga dama. Wani a zahiri ya gade sai ka aza waliyi ne, kana ƙiga cikin sabon manzon Allah saboda kawace, amma ɓoye ɓannar da ka shuka Allah ɗaya santa. A to kai boyan Allah ka zan bayyane ta zan da boyanka da bayan duka ɗai. Da ya ga ba a gani ne to ko irin fasadi yana iya yi, amma ana gani ne to waliyi ne shi, to ba a buƙata wannan, wannan ba tsoron Allah ba ne. Fi jami'il ahwal, a cikin duk kowane hali, ittaqillaha haythu ma kunt, duk inda ka samu kanka kasance mai tsoron Allah. Domin fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In dai shi haka yi to ko ina ka shiga, yan gina kai gaba 100 ko gaba 1000 ka shige kai banna ka, wallahi yana ganin ka, ba abu da ke ɓoye masa.
Wa an yura'u ma amarahum Allah bihi min awamirihi, sannan Allah na umurtar bayansa mu'minai su kiyaye abinda Allah ya umurce su da shi na umurninsa, wa shara'ihi wa hududi, da shari'o'in Allah da kuma iyakokin da iyakance. Wa yanzuru ma lahum wa ma alaihim, su dubi abinda aka akan su gare su da abinda akan su. Wa ma za hasalu alaihi min al'amal, da abinda sun ka samu na ayyuka, allati tanfa'uhum aw tadurruhum fi yawm al-qiyamah, wadda za ta amfane su ko ta cutar da su a gobe kiyama. Fa innahum idza ja'alu al-akhirata, domin su idan suka saya lahira nusba a'yunihim, wato ga idanuwansu suna ganin ta koyo shi, wa qiblata qulubihim, suka saya lahira ita ce alqiblar zukatansu, wa tammu bil maqami biya, sun ka himmatu da cewa lalle za a tsaye gobe kiyama. Ijtahadu, to zaka same su masu himma ne, masu ƙwazo ne, fi kathratil a'mal, wajen yawaita ayyuka, almusilati ilaiha, waɗanda za su sadar da su zuwa ga lahira ɗin nan, wa tasfiyatiha min alqawadi'i wal awa'iq, sannan wa'annan ayyukan za su ainihin tankaɗe su, su tace su daga ababen da ke yanke su ko su hana su, allati tuqifuhum an sayri, wa'anda za su tsaye da su akan tafiyar su ta zuwa lahira, aw tu'awwiquhum, ko su ainihin gurgunta su, aw tusarrifuhum, ko su wato ainihin juyar da su. Wa idza alimu aidan anna Allah khabirun bima ya'malun, yayin da mutum mai imani ya san cewa Allah masani ne ga duk abin da yake aikatawa, zai bashi labarin sa, la takhfa alai a'maluhum, cewa aikin duk da mutum yayi ba su boyuwa ga Allah, wala tadhi'u ladaihi, ba Allah ba zai tozartar da aikin da kai ba, wala yuhmiluha, Allah ba zai sakaci da aikin da kai ba. To aujaba lahumul jidd wal ijtihad, sai za wannan abu ya sa mutum ya yi ƙoƙari, ya yi himma, da ya san duk abin da ya yi zai isko shi gaban Allah. Wa hadhihi al-aya al-karima, malace wannan aya da aka karanta ita ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Malace wannan aya ita ce asali fi muhasabati al-'abdi nafsahu, wajen bawa ya makansa hisabi, wa annahu yanbaghi lahu an yatafaqqadaha. Yadda kasan kana kiwon dabbobi, kullum kana zagayawa kaga sun ci abinci, ka je ka samo gishiri na dabbobi, ka samo kanwa ta dabbobi, ka samo wato dussa ta musamman dan ɗaya ka kiyaye ka su samu matsala. To haka ya kamata ka kiyaye kanka, ko da yaushe kana bibiyar kanka mi ka yi. Fa in ra'a zalalan, duk sanda mutum ya ga cewa ga wata talalabiya da za ta ja ne, tadaraka wa bil iqla'i an, zai riski wannan talalabiyat, zai riske ta ga kauce ma abin da ya sa ya talalabiya din. Wa taubatin nasuh, zai kuma gurwa ne ga Allah ya kuka ya ce Allah na tuba ban komawa. To na wanda ka zuwa ga majalisi ya yanka ba da labarin banar da yayi, ya rinka ba mazinaci ne, ya rinka ba da labarin matan da ya zina da su, ya rinka faɗin wance da wance da wance, ka wance ai kaza ce. To kaga wannan ina magana mai tagare. Annabi ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, al'umma ta duk Allah na iya yahi musu, amma banda masu bayyanawa. To ina magana ta wata nasuwa, ko mutum ya ce Allah na tuba, ka ai lokacin da mai banna wallahi Allah ka yahe mana, kuma sai ya faɗi bannat, kaga bai tuba ba. Dan kamata in har ya tuba da ya tuna ya fashe da kuka, a ce me an kai ce a ba komi Allah da ka yahe mana, yayi kuka ya isai. To amma sai ce ya tuba amma ada mai banna, sai kama faɗi abubuwan da yayi. Kaga morewa ce ya ƙara yi, morewa ta nan duniya ba za ta zama kuka gobe kiyama. Allah kare mu. Wal i'rad an al asbab al musilati ilai, sannan mutum ya kauce ba duk wani dalili zai sadu da shi zuwa ga wannan banna din bacin ya tuba. Domin da gaskiya abin da ke taimakon mutum idan ya tuba ma Allah subhanahu wataala ga zunubin da yake yi, to duk abin da addalili ya saka wannan zunubin to ya kauce mai. In aboki ne ka ji ne ga banna, to ya yanke da shi har abada. Mutum ne yana shan taba sai ya tuba, ya yi kuka ya ban ma Allah ya bari, amma sai ya koma masu shan ta yana cikinsu, kaga akwai matsala, ana kusa ka tara tuban nan. Amma yana so ya bari to gaba ɗaya ya bar wannan. Mutum ne ya bar zina Bi asan da yana zina zuwa da yake wurin matan banza, to gaba ɗaya ko hanya ya kai sake bi. Amma in ya koma yana bi, to wallahi tuba yana tashi. Da shi shaɗan da nan na aiki ne, sai ka ai bari ka koma, sai ka koma tuba, shikenan sai ya lalace. To duk wata hanya wadda addalili ka kai shiga wannan abu ya kauce mata. Wa in ra'a nafsahu muqassiran fi amrin min awamirillah, in mutum ya ga cewa ga kansa yana takaitawa ga wani al'amari cikin al'amarin Allah, bazala juhudahu, ya iya kayyinsa, wasta'ana bi rabbi, ya nemi taimakon ubangiji, ya nemi taimakon ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kowa imani, amma kullun neman taimakon ubangiji yake, kullun neman taimakon. Allahumma inni ala dhikrik, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Kullun annabi abin da annabi ke faɗa kenan. Allah ka taimake ni akan gode maka, ka taimake ni akan ambatonka, ka taimake ni akan inganta ki bauta maka. Kullum abin da annabi ke faɗi kenan. Mutum ya nemi taimakon Allah cikin kammala wannan ibada da cikata da inganta ta. Wa yuqayisu baina minanillahi alaihi wa ihsani. Kullum ko mutum ya riƙa kiyasin baiwar da Allah ya mai. Ka kawo cewa ga kai yanzu lahiyar kalau, amma ka je asibiti ka kowa ne kwance, abinci bai iya ci, abinci bai iya ci. Kai yanzu an kama ka a baka minti 5 ka gama da ita, amma shi an haka mai ita ko son ganin ta bai yi. Kaga Allah ya ma baiwa. Kaga an kawo lemu, lemun bawo an mace shi da ruwa da zaki, in ka sha da sanyi ne, musamman in kayi azumi, zaka ji hasken kwakwalwarka. Amma wani ga an bashi ko son taɓa bai yi. Allah ya ma ni'ima. A ba mutum lemu mai zaki ga baki ya ji kamar an same guba ga baki. Allah ya jaye wannan ga bakinsa. To ka kawo ni'imomi, ka kai ga ka lahiyar ka zaure kawunka, ka je ko ina ka dawo, ga wani can ba kafa ba kafa baki ɗaya. Allah bai ma nema ba. Ka fito daga gidanka ka je masallaci, ka yi ibada, ka yi azkar, ka yi bi, ka dawo gida ka ga ɗiyanka wannan can bai gani. Kila ma haka an ka halitta bai taba gani ba duniya. Allah bai ma ni'ima ba. To ka ta kawo wannan ni'imomin, baka da ko ɗari, amma ka lissaho ni'imomin da Allah ya ma wanda sai baka da ko ɗari, sai ka gode ma Allah subhanahu wataala. Amma in baka wannan shikenan sai ka shiga bala'i. Sai ka ga kai shikenan kai abbaya, kaga kai rakiya kayo kaza kaza kaza, kuma shedan sai ta karo ma jiwani wai kaza an ka bashi, to ni aka ruhi da ni kaza kaza ka tab, shikenan sai ka gode ma Allah. Ga ka cikin lahiya da komi. To amma in kana kiyasi na ni'imomi sai ka gode ma Allah. An ba wani kaza suka ce to an yi ma an man kaza, ila ma wannan aka ba kaza bai da kaza, ni ina da suka ce to ana ma shi da take nan, sai a gode ma Allah. To haka ake so bawa ya kasance. Wannan yana ƙara taimaka ma gami ga tsoron Allah, ka gano cewa Allah ya yi ma hikima, Allah ya yi ma ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. To shine ma da fa inna zalika yujibu lahu al-haya'a bila mahala. Yin haka yana tabbatar ma mutum kunya, kaji kunya Allah. Kai da yanzu Allah ya maka za ka yi saba mai. Duk mutum na kawo abubuwan ni'imomin da Allah ya mai zai sa ji kunyar Allah. Amma in kan manta duk da wannan shikenan sai ka shiga bala'i. Allah ya kare mu. Malati wal hirmanu kullu al hirman an yaghfala al abdu an hadha al amr. Yace wato tabewa da hasara ta gidan duniya da gobe kiyama dukkan su sun kammala ga wanda ya grabkana akan tuna ni'imomin da Allah ya mai. Wa yushabihu qauman nasullaha, duk wanda ya kasance haka yayi kama da mutanen da Allah ya faɗi wanda suka manta da Allah. Wa ghafalu an dhikrihi wal qiyam bi haqqi, wanda sun rabkanu akan tuna Allah da ambato ne da tsayuwa ga haƙƙin Allah. Wa aqbalu ala hududi anfusihim wa shahawatiha, sun rungumi wato son rayuwarsu da kuma duk abin da ran suke sha'awa. Falam yanjahu, sai dan ba su ji riba ba. Walam yahsalu ala ta'il, ya zan ba samu wani abu wanda yake abun kirki ba. Bal ansahumullahu masalih anfusihim, sai ma zan ka maslaha kansu, dan duk wanda ya bi Allah maslaha kai ne ci. Dan ƙarshe abin ga kanka zai koma, ba ka ƙara Allah da komi. Da duk mutanen duniya gabaki ɗayansu da Allah ya halitta su zama irin mala'ika Jibril ko, to bai ƙara Allah da komi. Da duk mutanen duniya gabaki ɗayansu su koma irin Fir'auna, bai rage Allah da komi. Wallahi bai rage shi da komi. Dan bai fa'idanta da wannan, kai ka fa'idanta. Shi yasa ce man amila salihan fali nafsihi in ahsantum to ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. To sai da mutum ya ƙi bin Allah, to Allah ya mantar da shi maslaha kai ne ma kawai.
Dan maslahar bin Allah ta kai ne ce, dan kan nashi ran nashi zai ji daɗi, in ya kibi kuma dai kan nashi ne, dan shi zai wahala. Allah ya kare mu. To shine ya ce sai idan sun manta da kawo maslaha kawunan su, wa aghfalahum an manafi'iha wa fawaidiha, Allah ya rabkanar da su daga amfanin kansu da fa'idodin kansu. Fasara amruhum farata, sai al'amarin su yadda kawai sakaci ne kawai. Faraja'u bi khasarati darain, sai suka dawo da hasara ta gida biyu, sun rasa duniya, sun rasa lahira. Khasiru dunya wal akhirah, dhalika huwa al khusran al mubin. Allah kare mu da haka. Wa ghabanu ghabna, an kware sun koya kwaruwa, la yumkinuhum tadaruk, wanda wannan kwaruwa da aka musu, kwaruwar da aka musu ba su iya riskuwarta. Wala yajburu kasru, ba su iya tada wannan kariya da sun kai, li'annahum humul fasiqun, domin su ne fasikai, alladhina kharaju an ta'ati rabbihim, wanda suka fita daga yamma Allah da'a, wa awda'u fi ma'asi, sun ka afka cikin sabon Allah. Fa hal yastawi man hafaza ala taqwa Allah wa nazara lima taqaddama li ghadihi fastahaqa jannatin na'im wal 'aysh as-salim ma'a alladhina an'ama Allahu alayhi min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin? Yace shi yana zama daidai wanda ya tsare, ya tsayu, ya kiyaye akan tsoron Allah, ya kuma dibi abin da ya gabatar dan gobe, ya cancanci aljanna ta ni'ima da rayuwa wadda take miƙa ƙara, rayuwar da a tare da ma wanda Allah ya ma ni'ima na annabawa da siddiƙai da shahidai da mutane na kirki, tana zama daidai wa man ghafala an dhikrillah, da wanda ya rabkana akan ambaton Allah, wa nasiya huquqahu, ya manta da haƙoƙan Allah, fashaqiya fi dunya, yayi ashan arziki a cikin duniya, wasu haqqal azaba fil akhirah, ya cancanci uquba da azaba da bala'i gobe kiyama. Fal awwaluna humul faizun, babu shakka na farko su an masu rabo, wal akhiruna humul khasirun, babu shakka na ƙarshen nan su ne an masu hasara. Allah kare mu daga zama cikin masu hasara. Walamma bayyana ta'ala li ibadihi ma bayyana, yayin da Allah ya bayana abin da ya bayani ga bayansa, wa amarahum wa nahahum, Allah ya umarce su ya hana su, fi kitabi al-aziz, a cikin littafin sa alqur'ani mabuwayi. Kana hadha mujiban, wannan sai ya zama abin da ke wajabtawa gare su li an yubadiru ila ma da'ahum, su yi gaggawa zuwa ga abin da Allah ya kira su zuwa gare, wa hathahum alai, ya kwadaitar da su akan shi. Walau kanu fil qaswati wa salabatil qulubi kal jibalir rawasi, wato koda ko sun kasance wajen ƙeƙashewar zuciya da ainihin tsaurin zukata, koda kamar duwatsu ne waɗanda an kafaku, koda sun zama kamar haka nan, fa inna hadha alqur'ana, to su sani wannan alqur'ani, law anzalahu ala jabal, wato in duk ƙarfin zuciyarka, duk tsaurinta, koda ta kai kamar dutse, da Allah ya saukar da Qur'ani akan dutse, la ra'aytahu khashi'a, da kaga dutse yana mai tsoron Allah, yana mai kaskantar da kai ne, mutasaddi'a, yana mai tattardewa, yana tsatsagewa, min khashyatillah, saboda tsoron Allah. To na gare ka kai da adda tsoka, dutse ma ya sauka mai Qur'ani tattartsewa saboda tsoron Allah. Ai lika ma da ta'thiri fil qulub, saboda kammaluwar tasirin Qur'ani cikin zukata. Fa inna mawa'iz al-Qur'ani a'zamu al-mawa'iz al-itlaq, wa'azi al-Qur'ani shine mafi girman wa'azi akan itlaqi. Wa awamiruhu wa nawahi muhtawiyatu ala al-hukm, domin umarnin al-Qur'an da hani ne sun ƙunshi hukunci, wal masalih al-maqruna biha, da maslahohi wanda Allah ya hada da su. Wa hiya min asali shay'in ala nufus, musani shi al-Qur'ani shine mafi sauƙin abu akan rayuwa. Wa aisaru ala al-abdan, kuma su ne abunda al-Qur'ani hukunce hukunce ne su ne mafi sauƙi akan jiki. Khaliyatun an takalluf, khaliyatun min takalluf, ayoyin alqur'ani, umarnin alqur'ani, hana alqur'ani, babu takallufi a ciki. Allah bai azama mutum abin da bai iyawa ba, dan shi ya halicce ka, ya sa abin da kana iyawa, ya sa abin da baka iyawa. La tanaquza fiha wala ikhtilaf, babu cin karo cikin hukunce hukunce alqur'ani, babu saɓani. Wala su'ubata fiha wala i'tisaf, babu ainihin wato wahala ko kasa ko gajiyawa a cikin hukunce hukunce alqur'ani. Tasluhu li kulli zamanin wa makan, hukunci alqur'ani ya dace da kowane zamani, ya dace ga kowane wuri, wata liqu li kulli ahad, kuma ta dace ga kowane mutum. Ba kamar yadda almustashriqin suke cewa ba, ai hukuncin da alqur'ani na asara kai da takobi Ai ya zama tsohon yayi, wancan na wancan ne, ƙauyanci ne. Yanzu an samu ci gaba. A ya kamata a rinka modernizing ɗin abubuwa. Saboda wancan na ya za a ce shekara 1000 da kaza a ce abu guda shi ake yi. To Allah shi ya halice mu, kuma shi ya tsara mana abin da rayuwarmu za su tsaro a kai ne. Constitution ne wani Allah ya ba mu, ko mun yarda da shi kuma muna a kai ne. Kuma shi Allah ya san duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Da ya ga dace ya sake jaddadawa, da ya jaddada, amma ya san abin da ya yi to ba a iya kuce mai, ba a iya ganin cewa an wuce shi. Don me yasa Allah ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yace kaga dawakai, kaga alfadarai, kaga jakkai, Allah ya sun dan ku hau kuma ku yi kawa da su, amma ba su kenan ba, zai halicci wasu abu wanda ba su ba. Kaga ya sani. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku duk abin da kuka aikata. Kaga wannan aya ta ƙunshi abubuwa da yawa. Allah ya halicce ku duk abin da za ku aikatawa. Kaga bai faɗi abin da za ku aikata ba, ko mene ne dan adam da ya shi ko, to Allah ya halicce ka da kai da abin da za ka aikatawa din. Ka je kai ta lissahi, kai zamanin ka gani baka sa abin da zai zo nan gaba, kuma Allah ya faɗi abin. Yana daga cikin ijaz na Alqur'ani, ya baka labarin abin da ya wuce, ya baka labarin abin da ake cike yanzu, ya faɗa ma abin da aka yi. Ijaz ne na Alqur'ani. Babu wani abu da zai zo nan gaba, ko muna nan ko ba muna, face Qur'ani ya ishara zuwa gare. Da wanda ya saukar da Alqur'ani shi tuka abu, ba abin da zai faru a bayan ƙasa sai da yadda ta yi. Ma sha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Saboda haka ko da yaushe ka kasance mai biyayya, mai yadda da abin da Allah ya ce a cikin Alqur'ani. Ya dace ga kowane zamani, ya dace ga kowane lokaci, ya dace ga kowace al'umma, ya dace ga kowa. Kuma rashin bi ne wallahi shi yasa ake cikin bala'i. Rashin bin Alqur'ani shi yasa muka shiga bala'i. Da mun bi Alqur'ani wallahi da ba a samu ba su kidnapping ba. Da mun bi Alqur'ani haƙiƙanin bi, wallahi wallahi ba a samu masu kidnapping. Dan da kayi an kashe ka, shikenan magana ta ƙare. Da ka kashe wani za a zo gaban jama'a, kai ɓoye ma ka kashe, to sai an kawo gaban jama'a kowa gani a kace ma kai. Wane ne ɗan gidan su wane, jikan wane, dangin su wane, ƙabilar su wane, shi ne ya kashe wane, saboda ka Allah ya ce a kashe shi, kas magana ta ƙare. Gobe kuma wani ya kashe wani, a ce wane ɗan gidan su wane, dangin su wane, na ɗaya ya ɓata maka ne suna, ya ɓata ma ɗiya ne suna, ya ɓata ma zuri'a su suna, ya ɓata ma ƙabilar su suna, ya ɓata mutanen garin su suna. Gobe wani na da yayi. Shi yasa Allah ce walakum fil qisasi haya. Da ana qisasi da an rayu. Kuma su maƙiya Allah Yahudu da Nasara sun san cewa ya bi Alqur'ani to duniya ta rayu, kuma za a yi zashe su ba su yadda. Yau maɓannaci zai kashe mutum ba iyaka, iyaka a zo a ce kaza kaza, da an kama shi an kace shi ga za kai sai ka je a an ce yanci dan adam an yi kaza, mutum kaza an kashe ba ya laifi ba. Amma yau da an hito da shi an kace ayar Qur'ani, an kace ayan kaza ga za ka, yanzu kana jin human rights sun ce ai an yi wulakanci. Kaga amrun ne mudabbar, abu ne shiryayye, takhdidi ne Yahudi, takhdidi ne sayyi. Allah ya isa muna. Duk barna da aka yi da an ga dama a kai ƙarshen ta, wallahi Allah ɗaya za a koma ma komawa ta gaskiya, wallahi da an kai ƙarshen ta ba a shirya ba ne, kuma ba a yadda a yi ba, ba a yadda a yi ba. Da an kai ƙarshe da mutanen ƙauye kowa na can ƙauye ne lahiya launa noma ne, ana kawo kayan arziki birni ana sayi ba. To amma ina musulunci ne aka yaƙi, wallahi ko an so ko ba a so musulunci ne ake yaƙi, musulunci ne aka yaƙi. Ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gane ko ba gane, musulunci ne aka ruhi.
Kuma Allah ba azalimi ba ne, kuma Allah ba marabkani ba ne, kuma Allah yana nan, kuma wallahi za a kai ƙarshe. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Sai musulunci ya rinjaye, ko an so ko ba a so ba. Fir'auna mi abbe ba, mutum nawa ya yanke wace banna abbe ba, dan mi? Dan kada musulunci da ƙarshe ya an kai. To haka zai bayyana ga Yahudu, wallahi sai an waye gari musulunci ya rinjaye. Duk wanga banke banken da sisa da mi sai an kai ƙarshen ta. Dan Allah yana gani kuma shi an mai hukunci. Allah kare mu. To shine ya ce yayin da Allah ya bayyana mana haka, ya kira mu ya gwada mana cewa mu sani wa'azin Alqur'ani shine mafi girman wa'azi a yanke, kuma duk sanda aka bi Alqur'ani shike da an tsira. Sai Allah ya ba mu labarin cewa yana buga misali, yana bayyana wa bayansa a cikin littafinsa menene halal menene haram, don su yi tunani a cikin ayoyin Allah, su lura da ayoyin Allah. Yin tunani da ayoyin Allah yana buɗa wa bawa taskoki na ilimi, yana bayyana wa bawa hanyoyin alkhairi, yana bayyana wa bawa hanyoyin sharri, yana sa bawa ya zabura ya kasance akan ɗabi'u na ƙwarai, ya kasance akan kyawawan ɗabi'u, ya nisanci miyagun ayyuka. Duk tunani ke kawo wannan. Fala anfa'a lil abdi min at-tafakkur fil Qur'an. Malace babu abin da kai amfani ga bawa irin tunanin Alqur'ani. Shi yasa ya zama wajibi gare ka, ya zama wajibi gare ni musamman yayi Alqur'ani ke karantar da mu. Wallahi kaya khasara in ya zakara karanta Alqur'ani baka san me Alqur'ani ke cewa ba, wallahi ka tabi. Duk wannan tunane da ake cewa ayi tunane ayi wa'asu ayi mi, in baka san ma'anar Qur'ani ba za ka yi tunani. Kai dai ka ji ana karantawa ga yanan. Kana musulmi ko mai sallah guda biyar kullun, a ce baka san abin da ka karanta cikin sallah ba, wallahi kai khasara. Ina amfani da wannan dama in kira zuwa gare mu, wallahi mu koma makaranta, mu san me Allah ya ce, kan mu rako wasu duniya. Kana sallah ka karanta Alqur'ani baka san me kace ba, to me kake yi? Me kake yi? Kana karanta littafin Allah wanda Allah ya halicce ka ka zo gidan duniya dan ka bauta mashi, bautan nan ba ta yiwuwa sai da littafin Allah, amma baka san me kake faɗi ba, akan mi a dalilinka, mi a hujjarka? Wallahi baka da dalili. Tunda dai haka yi hankali ka iya gane ₦1000, ka iya gane 500, ka iya gane 200, ka iya gane 50, ka iya gane an baka 50 matsayin 1000 ka ce baka yadda ba, to me a hujja kana ba gane abin da Allah ya ce ba? Kana da hankali kenan, baka da hujja. Allah ya kan hujja. Kuma Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. Ha Allah ya ce ya sauƙaƙe abun, ya sauƙaƙe shi. Ka koma kana ta kawo hujjoji na banza, kana faɗin cewa ai mu a karantar da mu muna ai yara laihin uwayen mu ba su da laihi. Allah ya baka dama yanzu, ya baka dama, muddin kana sheda bayan ƙasa ya baka dama. Yau da ka buɗa, malam ya buɗe ana karatun Qur'ani, ka zo ga mutum nawa za ka gani. Ban ga kasuwar da ba ta cika ba, ba ta da masayanta irin aje za a kanta da Alƙur'ani. Ba mu ji kunya ba, kuma ga mu abu mu iya ba. Ga dai ma ce ba abin da adda amfani ga bawa kamar tadabburin Alƙur'ani. To kana iya tadabburi baka san ma'ana ce ba, ya za ka yi tadabburi? Ya an karance ma tun da bakar hannasi tadabburi mi za ka dan baka san abin da an ka ce ba. Za ka yi kamar tsuntsu ne ka cara ka ji kunya. Wannan matsayinka na musulmi ga lisanul hali naka baka da kamar Alƙur'ani, baka da kamatai. Shi a jagoranka, shi a jiwonka, amma baka sani ba, kawai ka dai kana karantawa. Ka karanta Fatiha a tsare ka a ce to mi an bayanin Fatiha ka, mi an ma'anarta, ka ce a kai dai ka ji ana karantawa. Wallahi ka yi kunya. Babu kunyar ta kai wannan, babu kunyar ta kai wannan. Magana ka ce baki ya nauyi kaza kaza, duk wannan madakhilul shaitan ne, makaidul shaitan ne.
Sharrin shaidan ne. Magana wai mutum ya ce a mu bakin mu yanzu ya riga ina ai sai yara wannan. Sam Sheikh Ibrahim Al-Akhdar yanzu haka yana nan birnin Madina bai rasu ba, kuma shi adda title na Sheikhul Maqari al-Madina. Shi duk wani makaranci da an Madina yanzu to shi ab mai gida ne. Duk limaman nan duk ya karanta shi su. Liman da ka ji ya iya karatu Qur'ani ko to Sheikh zaka yi Ibrahim Al-Akhdar malamin sa ne. Na ga ana hira da shi, na gani ana tambaya ce ga TV, ana ce mai akar maka Allah yaushe an ka haddace Alqur'ani? Yace to ai ni ba ana shekara nawa an ka haddace? Yace ko na haddace Alqur'ani ina dan shekara 40 ne fara koyon karatu Alqur'ani. Ba zai ka ce wai kai sai dan yaro. Yana da shekara 40 shi ya faɗi da baki ne, yace yana malamin makaranta sakandare, ya ga bai iya karatun Qur'ani yana ba shi wahala, ya tare koma wurin karatu, da ya ga iya ce to hadda cewa ba zai yi. Yace malamin da hakan shi ce ai kai shekaru baka iya haddace. Yace a'a ni ko zan gwada ma sai na yi. To sai dai an kawai gari duk Madina shi an nadai har gobe kuma in ba rasuwa ya ba yau. Kaga menene azma? Kun ba balarabin Makka ba ne, balarabin Jazair ne. Ya dage Qur'ani na kowa ne, ba na Larabawa ba ne kawai, na kowa ne. Salihun li kulli zaman wa makan. Inda na Larabawa ne kawai bai yiwa bala wanda abba ajami ya karantar da Qur'ani, bai yiwa wanda abba ajami ya zuwa da balarabe, balarabe ya saurare shi ya yi shi iyawa. Kaga wannan na kowa ne. Bale aka ce a to ani ba balarabe ne kawai, ina naka yawan kalkala, ina naka yawan kaza, ina naka ne, na kowa ne. Ba dalili. Duk mai sai tadabburin Alqur'ani, ya amfana da Alqur'ani, ya ci riba Alqur'ani, ya ci riban watan Ramadan, watan Alqur'ani, wallahi ya koma san ma'ana Alqur'ani. Yau da ka buɗe aji na magidanta Alqur'ani, in ka sa'a 10 sun to ka sa'a, in 10 nan suka kai wata uku, in uku da kai cikin 10 wata uku to ka sa'a, ka arziki. Kuma muna karɓar sunan musulunci. Ba mu da hujjar za mu gaya mu Allah subhanahu wataala, face Allah ya yi mana uzuri, ya ba mu dukkan dama. Dole mu tashi mu gyara, mu iya karanta littafin Allah. Kan mu rungumi duniya ita kadai. Yanzu turanci da yanzu duniya ce ko sai a ga mutum duk bala'i duk wanda zai lalƙasa ya malƙasa dai dan dai a bashi mata yassara. Mata yassara. Mata yassara ne wallahi. Abinda ba komai ba ga abinda ababba, kuma ka san dole mutuwa za kai, kuma sai ka iskan mai wallahi. To dan me muka yaudara kawo nan mu? Dan me za mu yaudari kanmu? Ba mu riƙa gaskiya, mun san gaskiya ce. In ko baka yi ba shikenan sai ka koma can tare da Christopher, ba ruwan musulunci da kai. Allah ya sa mu gane. To shine yace huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Na'am.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Waɗannan ayoyi da malam ya karanta muna tun daga aya ta 22 har zuwa ta ƙarshen sura, ayoyi ne masu girma, ayoyi ne masu daraja, ayoyi ne da duk wanda ya roƙi Allah subhanahu wata'ala da su, alƙawari na Allah cewa komai girman buƙata ce Allah zai biya mai. Ayoyi ne wanda annabi ya ce duk mai neman sunan Allah wanda ake kira sunan Allah mafi girma, al-ismul a'zam, Wanda wannan sunan idza du'iya bihi ajaba, in an ka roki Allah da wannan suna ya karɓa ma. Wa idza su'ila bihi a'ta, in an ka tambaya abu ya ma bayat. To wayannan sunaye masu girma masu daraja duk suna cikin wannan ayoyi. Saboda wannan ayoyi ayoyi ne wallahi da mutum ya san kimar su, to matsayinsa na musulmi ko to sai ya haddace su, sai ya san ma'anar su cike da waje. Dan Allah ya haɗa hikimomi, Allah ya haɗa ababe a cikin wannan ayoyi. Su ne malai ya karanta muna, kuma akan su za mu tsaya, sai gobe za mu yi bayanin wa'annan ayoyi da abin da su hakunsa insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai qur'ani guda 10 da Hajiya Shafana Ala ta kawo, ta ce tana bara addu'a. Muna mata addu'a Allah subhanahu wataala ya saka mata da alkhairi, bukatun na alkhairi Allah ya biya mata. Ba ita ɗaya ba da sauran yan uwa da ke ta neman addu'o'i, muna roƙon Allah ya karɓa masu. Marasa lafiya irin su Malam Sani Aliyu Jambako, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Irin Malam Abubakar Ali Bakura, shi ma yana ci asibiti bayan lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Irin su Alhaji Balatela da an dawo da shi, shi ma muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Da duk sauran marasa lafiyan mu na asibiti da na gida duka Allah ya ba su lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya gafarta mana zunuban mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.